Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da ake gudu, kashi na 24. Tashi Asma'u ta jikinta duk babu ƙwari. Gobe in Allah yadda za ta kira Jikamshi ta bashi haƙuri. Bata san wace irin rayuwa kuma za ta yi da Kasim ba, mutumin da bata taɓa jin sansa ko kaɗan a ranta ba. Sallar Isha kawai ta yi ta kwanta sai kuka. Ganin ba zai fishe ta bai sa ta tashi ta ɗauro alwala ta soma nafila. Yi take tana kuka tana ƙara istighfari. Roƙon Allah take ya yafe musu kuskuren da suka aikata wanda har yau yake bibiyar komai na rayuwarsu. Daga nan ta yi addu'a fatan samun nutsuwa da dukkanin wanda Allah ya kaddara za ta aura. Tana sallah Anti Bintu ta shigo da niyyar ta sake bata baki sai ta tarar tana sallah. Gefen gado ta samu ta zauna tana jiran ta idar. Tunanin wannan al'amari ne ya riƙa damunta. Idan aka ce abin da ake gudu, to ba faruwar laifin ake ji ba. Abubuwan da za su biyo bayansa ne abin ji. Asma'u ta daɗe tana ganin tasirin hakan a rayuwarta tun daga ranar da Abubakar ya rasu. Miji ya rasu ranar ɗaurin aure sannan an samu amarya da ciki. Ai ko iya nan aka barta ta kafa tarihi a rayuwarta wanda duk mutumin da ya santa idan suka haɗu sai ya tuna. Ga 'ya ta haifa. Ita ma nan gaba tana ƙara wayo za ta iya buƙatar jin waye ainihin babanta. Idan kuma marasa tausayi a cikin mutane suka goranta mata yanayin haihuwarta ko na sakan ɗaya ne, sai ta tsani mahaifiyar da ta sha wahalar rayuwa don ta haife ta. Babu wanda yake son jin shi shege ne. Sannan ga soyayyar wani Allah ya ɗora mata. Amma saboda abin da ya faru a baya, idan ta ce za ta bijire kallon mara kunya kuma mara godiyar Allah ma za a yi mata. Allah sarki Asma'u da matan da suka samu kawunansu a irin yanayinta. Tuba da tawakkali shine kawai kwanciyar hankali a gare su. Anti Bintu tana ta tunani har bacci ya kwashe ta a zaune. Asma'u ko bata idar da sallar ba. Ita ma sai gabanin asuba sannan ta soma bacci. Ana kiran Asalatu ta tashi, dama baccin bai yi nisa ba. Ta tashi Anti Bintu da 'yan matan da suka shigo ɗakin don kwanciya. Sai wurin 7 na safe sannan bacci mai nauyi ya ɗauke ta. A kicin kuwa Umma ce take ta raba kowa aikinsa na taron gobe. Gidan mama za su yi meat pie da donut. Nan kuma za su yi cake da kuma pepper chicken, sai lemuka da za a siyo. Har ɗakin Yassar ta je ta bashi kuɗin abubuwan da zai siyo don a fara aikin, amma sai ya ce mata zazzaɓi ya kwana da shi. Yassar da bashi da ƙiu ya aike, amma ƙiri-ƙiri ya nuna mata ba za shi ba. Dama tun jiya ta kula yana ta wani cin magani mara dalili. Bata san Kanal Ishaq yake tayawa kishi ba tun kafin ya fara nasa. Da yake Shema'u za ta zo sai kawai ta kira ta a waya ta faɗa mata abubuwan da za ta taho da su. Ta fito tana mitar ta sanya Yassar kalau yake Anti Bintu ta sa dariya. Ai in dai Yassar ne sai ranar ɗaurin aure ma zai ƙirƙiro ciwo, dan biki san irin shakuwar da suka yi da Ishaq ba ne. Ke kuma na ga alama abin ya miki daɗi. Ni duk yaushe ya tara masoya a gidan nan ne ban sani ba. Amma ai Bintu duk abin shi ya ji kunyarki. Anti Bintu ta yi dariya, dan biki ga yadda muka yi da shi ba ne a Zaria. Hatta baban su Dije sun yi hira sosai, kamar ƴan uwa haka ya ɗauke mu. Gashi yanzu kin zo kin raba. Umma ta riƙe haɓa tana kallon ƙanwarta. Da gaske Bintu ta zama ƴar kamfen. Wato dai ni kun mai da ni boss ko? Gani kuke kamar bana son Asma'u. Bari a yi auren ku gani su fara zaman lafiya. Yau fa ni ko gaishe ni bata fito ta yi ba. Anti Bintu ta ce bacci take, jiya kwana tai tana sallah da kuka. Hajjo da ke bakin ƙofa tana musu dariya ta ce kwana sallah kika ce? To ni dai babu ruwana, Bara'atu da Garzali ne suka yanke shawara. Allah ya sa dai bata ambaci sunana a addu'ar ta ba. Ko dai na tashe ta na tambaye ta ne. Kun san fa addu'a ba abin wasa ba ce. Duk su biyun suka yi dariya. Daga falo suka ji shigowar Zubaida da Sabira. Har kicin din suka zo aka gaisa suna ta yi wa Zubaida faɗan dalilin zuwanta. Zubaida ta ce Umma jiya ban yi bacci ba tunda ya faɗa min gobe za a kawo kuɗin Asma'u. Mu ɗan shiga ciki akwai wani sirri da nake tsammanin bata faɗa miki ba. Anti Bintu ta ce faɗa a nan kawai ba zancen Ishak ba ne? Zubaida ta ce wannan sojan ko? Ashe kun sani. To me yasa za a haɗa ta da Kasim? Hajja ta ce kin ga matar auta, ki je ki bawa ‘yar uwarki baki kawai. Maganan nan an riga an gama ta tun jiya, Allah ya sanya mana alkhairi. Jikin Zubaida duk yayi sanyi. Mata nawa ta gani a gidan uwar gida waɗanda suka ce auren dole ne ya fito da su daga gidajen iyayensu. Allah ya sa Asma'u ta yi haƙuri dai. Ko sau ɗaya Asma'u bata fito daga ɗaki ba. Abinci ma Dija ce ta kai mata. Amatullah da bata iya komai idan umminta ba walwala ita ma a ɗakin ta zauna. Har su Shema'u suka zo yara suka cika gidan amma ta ƙi fita, sai faman na niƙa jikin Asma'u take. Kanar Isha kuwa yayi ta kiranta. Da ke ta daure ta ɗauka ta ce masa baƙi ne a gidan, har su Anti Bintu ma duk sun zo. To ba zan takura ki ba, ki je ku yi hira zuwa dare sai mu magana. Ki gaishe min da yayata Bintu. Tana ajiye waya sai kuka.
Yanzu da ta san za a yi mata katanga da shi ta mafi jin sansa a zuciyarta. Duk bayan ɗan lokaci kaɗan sai ya yi mata text mai cike da kalamai masu ratsa zuciya. Shema'u ta zo ta yi ta rarrashinta akan ta haƙura ta karɓi abin da Allah ya zaɓa mata. Gudun kada su dame ta yasa ta ɗan sake tana amsa musu idan sun sako ta a hira. Sun yi aikinsu sun gama zuwa yamma, washe gari kawai ake jira mutanen Shanono su iso. A daren ranar da Aina'u bata samu zuwa taya su aiki ba ta kira ta hadda kukanta. Ta kira Umma tana roƙonta da kada a hana yayarta abin da take so. Umma dai ta rasa yadda za ta yi da su. Duk sun haɗe mata kai. Jafar ne ma dai kawai bai nuna wanda ya fi so da Asma'un ba. Uban gayya kuwa ASP Kasim shi ma sai dare ya kira Asma'u. Kana jin sa kasa yana cikin farin ciki. Asma'u, kin ga ikon Allah ko? Ina sanar da su babu maganar mu suka ce kawai a zo ai komai. Ina fatan hakan zai ƙara kwantar miki da hankali, ki san cewa komai ya wuce. Zuciyarta har wani zafi take dan ɓacin rai. Ta daure ta ce babu komai yaya Kasim, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ya ji daɗin furucinta. Amin Asma'u. Gobe zan zo nima, kin ga idan sun gama sai mu fara tsara namu bikin. Sai da safe ko gimbiyata? Ta ƙaƙalo murmushi, to sai da safe. Ta ajiye wayar ido na ciko mata da ƙwalla. Washe gari da wuri gidan ya cika kamar masu shirin biki. Yaya Abu da Anti Lami sun zo, mama ma da 'ya'yanta mata har da matar Abdulhalim duk sun zo. Sai Aina'u da Shema'u da Sabira. Falon aka share aka tura kujerun baya aka shimfiɗa wani kafet ɗin koda gurin zama zai yi kaɗan. A ɓangaren maza ma akwai masu zuwa ta ɓangaren Hajja da mai gidanta, sai kawu Garzali da abokansa biyu. Ga mazan su Anti Lami da Anti Bintu, banda kuma gayyar Alhaji Adamu. So suke su nuna dangin Kasim suna son ‘yarsu kuma ita ɗin ‘yar gata ce. Tun safe Asma'u ta kashe wayarta don bata san me za ta ce wa Jikamshi ba idan ya kira ta. Addu'a ma take kada ya zo ana tsakiyar taro. Yau ma a ɗaki ta zauna sai dai ‘yan uwanta ne suke shigowa taya ta hira. Ana la'asar mutanen Shanono suka iso gidan Alhaji Adamu. Daga nan za su ɗunguma zuwa gidan su Asma'u. Mota biyu suka ciko da nasu ‘yan uwan. Kasim dama ya riga su zuwa. Sai ya yi zamansa a cikin gida da nufin idan taro ya watse zai je ganin Asma'u gimbiyarsa. Kafin su iso Umma ta ce Asma'u ta tafi gidan Jafar tare da wasu cikin 'yan matan. Ta ce ita kanta ciwo yake babu inda za ta iya fita. Umma ta yi murmushi kawai ta rabu da ita. Saura suka tashi aka jera komai a falon sannan suka koma ciki suna hira a ɗakin Hajjo saboda ya fi faɗi. Asma'u na kwance zazzaɓin dole ya rufe ta, ta ji hannuwan Amatullah sun riƙe mata wuya ta baya. Tun jiya ta ƙi sakewa ita ma, idan ta kora ta yi wasa a waje babu daɗewa sai ta dawo gurin ummunta. Murmushi ta yi tana ƙoƙarin cire hannuwan nata da riƙon da ta yi mata don ta ji riƙon ya ɗanyi ƙarfi. Ama, sake min wuya mana. Jin ta yi shiru ya sa ta jiyo sosai, sai ta ga Amatullah tana ta ƙoƙarin numfashi bakinta a buɗe. Subhanallahi, ta faɗa a ruɗe tana ɗaga ta. Ama, ki rufa min asiri don Allah, wayyo Allah na. Gaba ɗaya ta manta da inhaler da aka basa a asibiti. Ta ɗauke ta sai ɗakin Hajjo. Kuka take sosai tun kafin ta shiga su Umma suka fara fitowa saboda muryarta da suke ji. Ganin Amatullah na numfashi da ƙyar Shema'u ta karɓe ta, Sabira kuma ta kira Jafar a waya. Lokacin Umma ta ɗauko mukullin motarta. Yasar baya gidan tun safe ya fice. Sabira na faɗa Jafar ya tashi da sauri. Lokacin an gama gaisa da dangin Kasim kenan. Abdulhalim ya tambaye shi abin da ya faru ya faɗa musu. Kowa sai salati suka tashi don ta nan su Umma za su wuce. Kafin ka ce meye wannan suna mota, Asma'u ta cire ɗan kwalinta sai hijabinta kawai, tana ta yi wa Amatullah fifita. A cikin gidansu kuma Alhaji Adamu ya gama gigicewa. Yana matuƙar son jikarsa, shi yasa hankalinsa ya tashi. Ƙarshe ya ce don Allah su yi haƙuri zai bi su asibitin. Idan komai ya lafa sai su ƙarasa abin da ya tara su. Duk da wasu ba su ji daɗi ba to amma lafiya ta fi komai. Haka su ma aka samu wasu a cikinsu suka bi bayansu aka tafi asibitin. Aina'u ce ta kira Yasar ta faɗa masa, kafin ya ƙarasa asibitin ya kira Colonel Ishak ya sanar da shi, ya kuma sanar da shi sunan asibitin. Shi ma hankalin shi a tashe ya tafi. Dama ya ta kiran wayar Asma'un bai samu ba, niyyarsa bayan magariba ya je gidan. Emergency suka kai ta, nan da nan likitoci suka fara aikinsu. Sun tabbatar musu da ba abin damuwa ba ne, asma ɗinta ce ta tashi amma abin bai yi tsanani ba. Ana ta rarrashin Asma'u ita kwa ta ƙi shiru, dama can hankalinta ba a kwance yake ba. Suna nan aka canza mata ɗaki lokacin numfashinta ya daidaita ta samu bacci. Kasim ya shigo ɗakin aka gaisa ya duba Amatullah sannan ya fita. Bai daɗe da fita ba Jafar ya ce ta je waje Kasim na kiranta. Ba ta son nuna wa mutane rashin son auren shi yasa ta fita ta same shi. Ƙoƙarin kwantar mata da hankali ya ta ce ta gode. Suna tsaye Colonel Ishak ya iso. Tunda idansa ya gano masa Asma'u da Kasim ya ji ɓacin rai sai dai jikin Amatullah ne a gabansa. Da ya ƙaraso suka gaisa da Kasim ɗin ita ma ta gaishe shi sai ya share ta kawai. Tana kallo Yasar ya fito ya kai shi ɗakin da Amatullah take. Kasa nutsuwa ya fito ya dawo inda suke.
Gaban Asma'u ko sai faɗuwa yake. Yana zuwa ya ce, ya naga ɗakin da mutane da yawa. Tun yaushe ta fara ciwon ban sani ba. Kasim ne ya bashi amsa. Ko awa ɗaya ba a yi ba, mutanen ciki ‘'yan uwana ne da na Asma'u. Ka yi haƙuri, na so na sanar da kai, abin ne da ya zo a ƙurarren lokaci. Idan Kanal Ishak akan Asma'u ya ce, wani abu kenan? Da ɗan murmushi Kasim ya ce, kawo kuɗin aure aka zo yi sai ciwon Amatullah ya tashi. Guntuwar fara'a da ke fuskar Kanal Ishak tuni ta ɓace. Kuɗin aure? Nawa? Kirjin Asma'u sai bugu yake da ƙarfi don tsoro. Gashi Ishak ya tsare ta da ido. Kasim ya ce, kin bar ni ina ta magana ni kaɗai. Wallahi daga faɗawa iyayena kawai sai suka yanke shawara gara a yi komai lokaci guda. Kuɗin aurenmu ne aka zo aka kawo. Saɓanin ɓacin ran da ta yi tunanin gani a fuskar Jikamshi sai ta ga ya ɗan yi murmushi. Ka san mata akwai kawaici da kunya, musamman ma dai matar Jikamshi. Asma'u, biki faɗa masa muna soyayya ba ne? Kasim ne ya ji kamar an sauke masa guduma a kansa. Sai ya kalli Asma'u da ta yi mutuwa tsaye, sannan ya kalli Kanal Ishak, wanda yake binta da wani irin kallo mai nuna tsantsar soyayya kamar ya sanya ta a jikinsa. Daga bayan Yassar ne ya zo kiran Asma'u ya faɗa mata cewa Amatullah ta farka. Jan abin da Kanal Ishak ya faɗa ya sa shi daka tsalle ba shiri. Shiru suka yi gaba ɗayansu sai Kanal Ishak da ke murmushi kamar bai san abin da ya yi ba. Shi kuwa Kasim ne ma yake magana da ya ji ta gama shiga ƙwaƙwalwarsa. Ihun tsallen Yassar ne ya sa dukkansu suka kalli inda yake. Bai yi wani dogon tunani ba don kada a gano shi, ya durƙusa ƙasa tare da riƙe ƙafarsa ta hagu. Wayyo Allah, wani abu ne ya cije ni. Asma'u ta yi kansa da sauri, dama neman hanyar da za ta bar gurin take yi. Dan ji take kamar idan ta ƙara minti ɗaya ita ma sai an ba ta gado a kusa da na Amatullah, saboda irin bugun da zuciya take yi. Mu gani, a ina ne? Ya ɗago kansa yana kallonta. Duk sai ta bashi tausayi. Ƙarya ƙafa ma saboda ita yi. Bar shi kawai, bari na cire takalmina. Ki je Amatullah ta tashi tana kuka. Kamar an harba walƙiya haka ta bar gurin, ko waigowa baya ba ta yi ba. Kasim da Colonel Ishak suka dawo kusa da shi suna tambayarsa abin da ya samu kafar. Ji ne kamar abu ya cije ni. Ku shiga ciki, Amatullah ta tashi. Kasim ya dawo hayyacinsa daga abin da Colonel Ishak ya faɗa masa har yayi wa Yassar sannu yana ƙoƙarin cire masa takalmin ya ga abin da ya samu kafar. Yassar ya saurin janye kafar tasa yana mai jin kunyar ƙaryar da ya yi. Ya daina ciwon, bari zan ƙarasa motar Umma, ina da slippers a can sai na cire na gani. Ina jin cinnaka ne ya shiga ciki. Daga haka ya samu Kasim ya shige, kafin ya miƙe tsaye ya ji an kama wuyan rigarsa an tayar da shi. Ba dan ya san wanda ya riƙe shi ba da sai ya yi ihun gaske. Colonel Ishak ya yi dariya yana kallonsa. Ka kyauta da ka taimaka wa yayarka, don saura kaɗan ita ma ta suma a gurin nan. Har na fara tunanin me zan faɗa su Umma. Shi ma Yassar ɗin dariya yana murza wuyansa. To haka kawai kun sa ta a tsakiya? Ga soja ga ɗan sanda, da wanne za ta ji? Laifinta ne da ta sa dukanmu muke santa. Allah ya sa kada ta kwaso mana lauya ko alƙali kuma. Murmushi Yassar ya tare da jin kunya amsar da aka bashi. Shi dai komai na Colonel Ishak yana burge shi. Ina ma a ce shi za ta aura. Ba dan baya son Kasim ba, sai dan kawai wannan magana auren. Asma'u na shiga ɗakin da Amatullah take ta daina kuka. Kan gadon ta je ta zauna tana mata faɗan dalilin kukanta don bata ganta ba, kamar bata san sauran mutanen wurin ba. Mama ta ce, ki mata a hankali Asma'u. Yarinyar nan ta ji jiki. Haka muka sha fama da Abubakar yana yaro. Idan ta fara wayo za ta san yadda za ta rinka kiyayewa, sai ki ga attack ɗin baya zuwa sosai. ‘Yan uwan Kasim suka ce su za su tafi sai dai su dawo wani satin. Alhaji Adamu ya ta ba su haƙuri ya ce ai tunda Amatullah ta ji sauƙi za su iya koma a ƙarasa. Hakan kuwa ya razana Asma'u sosai, ta shiga rarraba idanu ta ji ko mai ji kamshi zai ce, sai ta yi sa'a yayi kamar bai ji su ba. Su ɗin ma sun nuna babu damuwa tunda yamma ta yi za su sake sa rana. Ita dai Asma'u ko kallon Kasim ta kasa. To da wani idan za ta kalle shi bayan abin da Jikamshi ya faɗa masa? Shi a rayuwarsa ta kula baya jin shakka faɗin magana ko a gaban waye, in dai yana tunanin akan gaskiyarsa yake. Gashi yau ya faɗi magana da ta san dole Kasim ya kullace ta a ransa. Shi ma a nasa ɓangaren gani ya gara ya ƙyale ta saboda asibiti ba muhallin magana ba ne. Sannan ga Amatullah babu lafiya yanzu, ko me za ta faɗa masa zai zamto babu nutsuwa a tare da ita. Tare da Alhaji Adamu suka fita raka ‘yan uwansu, za su biya gidan Umma su ɗauko sauran kayan. Kayan ciye-ciye da aka tanadar musu kuma Umma ta sa Sabira da Shema'u su bi bayansu da su, sai a haɗa musu su tafi da shi. Suna zaune har aka yi magariba sannan su Umma suka tafi aka bar Hajja da Asma'u. Kayan kwana za a kawo musu sai mama ta dawo su kwana tare. Kanal Ishak yana ɗakin amma shi ma ya ƙi kallon inda Asma'u take. Shi ma ba ta da abin da za ta faɗa masa. Ba don ciwon Amatullah ba da yanzu an gama magana tsakaninta da Kasim sai batun saka rana. Biyo Amatullah tana ta shagwaɓa son ranta. Sai Hajja da ke ɗan yi masa hira ita ma kunyarsa take ji tunda ta san komai. Da yadda Asma'u ta so su haɗa ido sai ya ƙi.
So take ta bashi haƙuri tunda ta san yanzu ba ta da sauran mafita. Ta kafin sati ma ya zagayo mutanen Shanono su sake dawowa. Shigowar Jafar da Kasim ne yasa ya tashi ya musu sallama ya fita. Damar ta kenan da za ta bashi haƙuri a yau tunda wayar tana gida. Bai daɗe da fita ba ta ce za ta je ta tambayi likita ko za a iya ba Amatullah abinci. Jafar ya ce ta bari zai je. Amma sai ta wayance ta ce bar shi kawai yaya Jafar. Ina so na fita don na gaji da zaman guri ɗaya. Shi kuwa Kasim tuni ya gane inda take son zuwa. Sai kawai ya ɗauke kansa yana kallon ta har ta fita cikin sauri don kada ya bi asibitin kafin ta ƙarasa wajen. Tana fitowa ko alamunsa babu, ta ƙara sauri har da ɗan gudunta. Tsoronta bai wuce ƙila daga yau ba zai sake dawowa ba. Garin sauri ta bota hanyar da za ta kai ta gurin da ake ajiye motoci. Ta kusa karo da mutum har sai da ta ji tsoro, saboda rashin wadata hasken da ke gurin. Tsaye yake ya sanya hannuwansa a cikin aljihun wando yana kallonta. Kallo ne na tuhuma wanda haranta sai da ta ji babu daɗi don bata kyauta masa ba. Bai motsa daga inda yake bai ce, me yasa kika wahalar da kanki yin gudu bayan kin san dole zan jira fitowarki? You have a lot of explanation to do. Fuskarsa yau babu fara'a nan da take ƙara mata sansa. Yau a sojansa ya fito, sai ta daburce ta rasa ta inda za ta fara bayani. Kin yi shiru, na tafi ne? A'a dan Allah ka yi haƙuri. Sai ta soma kuka. Matar Jikamshi. Sai yanzu ta ɗan ji sanyi a ranta saboda yadda ya kira ta. A hankali ta ɗago ido ta kalle shi. Why? Ya tambaya shi ma duk dakewarsa yana jin babu daɗi. Idan ya rasa Asma'u gani yake ba zai taɓa samun madadinta ba. Shi kanshi yana mamakin irin wannan so da yake mata wanda ya shige shi a lokaci ɗaya. Idanunta cike da hawaye ta so ba faɗa masa yadda abin ya faru. Ka yi haƙuri da ban sanar da kai ba. Babu yadda zan yi ne tunda duk iyaye sun amince. Ya gyara tsayuwarsa yana fuskantar ta. Ki daina kukan nan kin ji ko? Idan na ce miki everything is okay na yi ƙarya because it is not. Kin ji kunyar sanar da Kasim da wuri, kin ga abin da hakan ya janyo mana. Magana kuma tunda ta haɗa da iyaye zan iya haƙura kamar yadda kike so. Ɗazun ma na ga ya kamata ya sani ne shi yasa na faɗa masa. Wani kukan ne ya sake zo mata sai zubar da hawaye take. Tana son sa fiye da yadda take tsammani a baya. Ji kamshi to ya zan yi? Tausayi ta bashi. Asma'u ta fuskanci abubuwa da dama a cikin 'yan shekaru. Da a ce babu ni a cikin manemanki sai na baki shawara, amma tunda ina ciki bana so a zarge ni da son kai. Shawara ta gare ki Asma'u na, idan Allah ya yi Kasim ne mijinki, alfarma ɗaya nake nema. Kada ku raba ni da Safina. At least ko nauyin karatunta ku bari na ɗauka. Me yasa ma Kasim bai sanar da ita iyayensa za su zo da wuri ba? Ji ta gaba ɗaya auren ya fice mata a rai. Kuka kawai take yi mai ciwo. Muryarta a shaƙe ta ce to yanzu shikenan. Murmushi ya mata wanda har sai da ta ji shi a ranta. Shikenan matar Jikamshi. Maybe daga yau ba zan ƙara kiranki da wannan sunan ba. Ki riƙe duk abin da Allah ya ƙaddara miki da hannu biyu. Kasim mutumin kirki ne a yadda na fahimce shi. Ban taɓa ganin mutum mai ƙoƙarin riƙe amana kamar sa ba. Na sani wallahi, shi ya sa ma na kasa faɗa masa gaskiyar abin da ke zuciyata. Ina gudun na ɓata masa rai ne saboda na san abin da yake yi don kyautata mana ne. Kada ki ja in ja da iyaye a kansa. Idan shi ne alkhairi a rayuwarki ba mu da zaɓin da ya wuce karɓar ƙaddara. Ya juya baya zai tafi sai ya ji sautin kukanta ya ƙaru. Ya san yana son ta ba da wasa ba, amma duk abin da aka ce iyaye sun shiga ciki a matsayinsa na babba bai kamata ya nuna mata bijirewa alkhairi ba ne. Duk da kuwa yana ji a ransa kamar gobe ya turo nasa iyayen. Asma'u ta wuce a kira ta wani ɓangare na jikinsa. Shi ne ita, ita ce shi, da haka kawai zai iya kwatanta ƙaunar da yake mata. A sanye ya ji muryarta yadda bata zaton zai ji ta ce ji kamshi ina son ka. Ana wata ga wata. Anya wannan abu da Asma'u ta ba ihu ne bayan hari ba? Anya kuma ba ta ƙara tayar da wata ƙurar ba ne? Don kanal Jikamshi fa ba zai ƙyale ba. Ko me zai biyo baya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.